Muga kuma irin wainar da ake tuyawa, musamman a Najeriya da yanzu dai ana hattama na rufe al'amura.
Na kasafin kuɗi?
Na kasafi ai an gama, karatu ake yi.
To.
Kuma su masu karatun ma yanzu sun kusa tafiya hutu.
Ikon Allah.
Don haka karatun ma watakila ajiye shi za a yi sai Sai baɗi.
an dawo daga hutu. Eh, shekarar baɗi. Duka 'yan kwanaki ne ya rage ko?
'Yan kwanaki ne ya rage.
Watan January.
To amma yadda tsifar da tazar take kasancewa ce da za mu so mu ji duk irin wainar da ake toya cikin kwamitocin nan. Sai dai ba zai yiwu ba.
Kwarai da gaske.
Lokaci ba zai ba da dama ba. To amma ga abin da yake faruwa a gida, a kasan an yi naɗe-naɗe a cikin makon da ya gabata. Kuma an sauke wasu daga kan mukamansu. Musamman hukumomi wanda ya shafi ɓangaren jiragen sama. To irin waɗannan abubuwa an ce badakala aka yi, an samu masu riƙe da waɗannan hukumomi Da lam'a a cikin tafiyarsu.
Da lam'a.
To za a tsammaci idan aka shiga sabuwar shekara irin haka gwamnati ta dinga tauna tsakoyi a bakinta, tana tafa tana tauna garas garas haka saboda kowa ya shiga taitayinsa ba.
Ake sa Nasir yana
Ai ka san ko tuwo kake ci.
Ina jin.
Ko tuwo kake ci kana tare da wani, ka tauna tsakuwa hakan nan, sai ka ga na kusa da kai ya kalle ka.
Kwarai da gaske. Wato
sai yayi taka tsantsan kada ilomar da shi ma zai yi Katara da tsakuwar.
ya tauna tsakuwar. Wato duk irin waɗannan matakan, DJ, ya kamata dama a ce gwamnati idan tana so ta gyara tsarin tafiyarta, akwai abin da suke kira audience tower, wato wani tebur ne ko wani gwadabe da ake so a tsarkake. In baka tsarkake baka bashi da datti, gwadabe ne na tafiyar da gwamnati. Wannan gurin ba za a je ga cimma bukatu ba. Hukumomin gwamnati da ma'aikatan gwamnati, kamata ya ce duk shugabannin da suka kasance su suke jagorantar su su zama tsarkakakku, ko da ba tsarkakakke ba 100%, domin samun tsarkakakke 100% a duniyar mu ta yanzu, a mutanen mu na yanzu, abu ne mai wahalar gaske. Sai dai in koyi ne ma ko kamantawa ka yi yadda duniyar za ta ce ka kai abin misali, amma kada ka gaza ma'aunin da za a yi misali da kai. Irin wannan matakan da gwamnati ya kamata ta ɗauka ko ta fara ɗauka bayan tsige waɗanda ake tunani suna da lam'a, an ba su alhakin jagorantar ma'aikatu daban-daban, a tabbatar da cewa fa duk wanda za a kawo ya maye gurbin su ba a same shi da lam'an nan ba. Kuma a tabbatar da cewa in har ana so a samu cikakken sakamako, duk fa magana guda ɗaya ce, magana ce ta alkinta riƙe amana dukiya da take ƙarƙashin ikon kowane mutum da aka ba shi dama. Ba dama aka baka ba saboda kai amfani da madafin iko ka azarta kanka, al'ummar ƙasa suna cikin halin ni'yasu. Wannan ba jagoranci ba ne ba, illa ne ga ƙasa. Kuma duk mutumin da aka bashi dama ta fuskar jagorantar iko a ƙarƙashin ma'aikatarsa, ɗaya daga cikin ta'addancin da yake faruwa, shi kansa yi wa tattalin arzikin ƙasa kwasar karan mahaukaciya ta'addanci ne, economic terrorism ne. Kuma duk wanda zai aikata, ai babu illa irin ka zo ka yi wa tafiyar gwamnati zagon ƙasa. Najeriya, idan muka riga muka duba girmanmu da yawan al'ummarmu, ya kai yawan mai haɗe ƙananan ƙasashe da suke cikin Afirka in ta magana yawa ne. Amma Allah ya ba mu albarkatu, Allah ya ba mu human capital, albarkatun mutane, ga mu da arziki, amma kuma a cikin arzikin muka zama muna fuskantar talauci a cikin arziki, abinda Bature ke cewa poverty in the midst of plenty. To saboda haka tunda aka ɗauko wannan tsarin, kuma sabuwar shekara za a shiga, sabuwar shekara, abinda za mu so mu ji daga irin jawabi na bisa ga al'ada na kowace shekarar duniya da shugabanni suke a duniya, ko America ai tana wannan jawabin da ake kira State of the Union speech ko address. A ina muka kwana a shekarar bara, ga inda muka dosa a shekara ta bana. Duk ƙasa ta duniya tana da wannan tsarin. To za mu yi tsammani ko za mu so mu ci, tunda sabon lala ake ciki, sabuwar gwamnati ce, idan shekarar ta zo, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya zo da wasu tsare-tsare waɗanda ya tabbatar yana da yaƙini a gwamnatinsa babu wani abu da zai kawo masa karan tsaiko a cikin tafiyar gwamnatinsa. Misali, abin da yake da alaƙa da riƙe amana ta al'umma, alkinta dukiyar al'umma.
Kautar daga ita daga hannun mawawura. To duk inda aka ce gwamnati ta yi ƙoƙari ta yaƙi corruption, shi dama corruption kamar yadda tsutsa take cin sankara, goro take cin goro, sankara take wa goro illa, haka corruption yake wa albarkatun gwamnati da kuɗaɗen gwamnati illa. Saboda haka duk wanda aka san a tafiyar ba zai iya ba, kuma ake shakkun tafiyar ba za a yi ta da shi kafafunsa guda biyu suna da ƙarfi ba, to tun ma kafin tafiyar ta yi nisa, da an lura da ɗingishin kafarsa, shugaban ƙasa ciro shi daga cikin waɗanda suke da ƙwanjin iya tafiyar, ka ɗauko wanda yake a gefe an tabbatar yana da ƙwanjin iya tafiyar, saka shi cikin masu ƙwanjin iya tafiyar, a yi tafiyar gabaki ɗaya. Amma destiny ɗin ƙasar za a kalla, menene makomata. Duk wani abu da za a fito da shi da wani tsari da ya saba da irin wannan bigiren da muke magana, to babu wata alama da al'umma za su iya ganin haske da cimma burin. Babu yadda za a yi ƙasar nan yau an yi kasafi na kuɗi wuri na gugar wuri, triliyan nawa aka yi?
27.
A cikin triliyan 27, mai gwamnati ta hararo shine a matsayin giɓin da za a samu da sunan trade wai da budget deficit, triliyan nawa?
8.
Triliyan 8 ɗin nan na giɓin kasafin kuɗi, tunda an sha tana nema tafi ƙarfin cikin wanda suka sha, a ina za a samu kuɗin da za a cike giɓin? Matukar ana so a aiwatar da budget implementation 100%, daga ina za a samu?
Basussuka.
Daga ina?
Bankin Duniya.
Ko Paris Club.
Ko London Club.
Eh, ko IMF.
Ko Swiss.
To duk kuɗin nan da za a je a karɓo da sunan bashi, yanzu kwanan nan World Bank ta yi wata magana wanda mun yi magana a cikin wannan shirin, suka ce wai dole Najeriya, ko umarni suka ba Najeriya ta tsaida, ta dakatar da, ta daidaita farashin man fetur, ko lita ta zama naira 750.
Shawara ce mai kama da umarni ko?
Eh, umarni ne.
Tunda ai ba lalle ne Najeriya ta ba ko?
Eh, amma umarni suka bi, kuma suna da abin da suka dogara. Duk mutumin da ya ce yi kaza, akwai abin da ya dogara da shi. Wancan kuɗi da za a je a ranto tsakanin World Bank ko Paris Club ko London Club ko Swiss ko kuma ina ne, matukar za a je, ai sanin cewa sun san ko ba daɗe ko ba jima ba ba tsafi za a yi ba ko dabo a samu wannan triliyan 8, sai an dangana ga su.
za a
To su kuma in suka zo wajen danganawar, da an zo negotiation na wajen wato sasantawa da yadda za a bi tsarin biyan, wato ba da kuɗin na laminin da za a bada, to shikenan, kuna son lamuni, muna son lamuni, triliyan kaza, triliyan kaza, saboda za mu cike gibin kasafin kuɗin shekara ta 2024 da muke tunanin babu makawa labi da dole zai faru. To ai shikenan, ai ba ɗaya daga cikin sharaɗan mu sai mun yadda tallafin mai da aka cire ya tabbata in totality 100% an cire.
Gaske ne.
Gaske ne.
Zahiri.
Eh, zahiri. Man ku kuma dama mun faɗa muku a can baya, kowace lita kuma da shi naira 750. Idan gwamnatin Najeriya ta dage tana son bashi daga gurin waɗanda suka shimfiɗa wannan a matsayin sharaɗi, kenan kaga babu makawa wannan abin zai isa ya faru. In kuma gwamnati da za ta yi dabara, shi yasa kullum nakan kalli irin shawarwarin da masana economics, waɗanda economist, manya-manyan masana tattalin arzikin ƙasa a gida da waje da suke ba da shawara, ai realistic budget, ai kasafin kuɗin daidai ruwa daidai tsaki. Yau inda za su ga Najeriya ta ce ta yi kasafin kuɗin da ba ta buƙatar kuɗin rance, to babu wani asusu ko wani wata kafa ta ba da lamuni da har za su buɗe baki su ce wai ku ƙara kuɗin pump price ɗinku na lita a gidan mai. Abu ne wanda ma mu ba za su iya gaya mana ba, in sun gaya mana ma abin da ba zai iya yiwa a yau ta bane ba.
Ta mita 93.1 a zangon FM Arewa Rediyo, masu sauraro, lokaci yayi da zamu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 0700931931931, wato 0700931931931 shine layin da za a same mu a kai. Za kuma ku iya aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715, da kuma shafinmu na Facebook Arewa Rediyo 93.1 da muke gabatar da shirin kamar yadda aka saba. Za mu tafi kai tsaye ga masu kiran waya. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
To a kashe rediyo.
Ta.
Muna tare da kai, wake kan layi?
Ahmad Abubakar Ibrahim Hausa Dabbata. Tambaya ta zuwa ga Babu Bashi, wai su ainihin su ƙasar Bani Isra'ila Da 'yan wani yanki ne da aka ba su a Gabas ta Tsakiya? Kuma ƙasashen Afirka babu yadda za a yi su yi magana domin ganin cewa an dakushe wannan ƙoƙari na Amerika don ganin ta samu wajen zama a wannan yankin? A tashi lafiya.
Eh, dan batu dan garin mu, wato tambayar da kai anan ita ce guda ɗaya. Ita Afirka me yasa ai sai ka kalle ta cewa rikicinta ma na cikin gida ya ishe ta. Yanzu yaƙi yaki a Sudan, yan uwa suna kashe yan uwansu. Muna da ƙungiyar African Union da ake kira AU mai mambobi 54, sun kasa kashe rigimar da take ruruwa a yanzu. Bare kai tunanin wai sai ƙoƙarin hana Amurka wai kafa ƙasar Bani Isra'ila a wancan lokaci.
Ai ni na ɗauka cewa da ice to ita Afirka ba ta da, na ɗauka ce sansani wadda za a ce an ba wa su waɗancan Isra'ilawa guri wanda in ce ka rufa mana asiri.
Eh, ƙwarai da gaske, tunda kin ɗauka, tunda shi bai ɗauka ba, ƙyale shi a bai ɗauka ɗin ba.
Wa zai gayyato ina?
Wa ya ga karanga, sunan wata mata a garinmu, sai ta ce ni ba na gaji da karanga. Ka daga jin karanga ka san wahala ce.
Daga tambayar ta farko ita, daga ina suka taso suka zo nan Gabas ta Tsakiya?
Daga duniya suka warwatsu bayan yaƙin duniya na biyu.
To kaji. Mita 93.1, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Baba shi da tara sulu, kai tsaye kuna tare da Abubakar kai dan batta Ƙofar Kudu.
Angon shafa kenan.
Gaskiya ne baba, Allah ƙara lafiya.
To na yi godiya.
Ta rasulu, baba ba shi, ni tambayar da zan yi, shin wai me yasa wasu lokutan za ka ga Amurka duk abin da take yi ba ta taɓa Koriya? Shin idan ta taɓa ta, duk wani abu da take yi wa sauran ƙasashe za su iya kawo ƙarshen wannan abin, duniya ta zauna lafiya?
Ba wai kawo ƙarshen, ba wai kai ba wai kawo ƙarshen abin da ake wa duniya ba. Koriya ta Arewa ta mallaki makamin da Amerika take takama da shi, take tsorata duniya da shi, kuma ta riga ta karanta ruhin ɗabi'ar halayen shugabannin Koriya su Kim Jong Un. Su in ka ce za ka kara da su yanzu ne sha yanzu maganin yanzu, sai su dama mata lissafin da za su kautar da ita daga fuskantar dukkan wasu abubuwa da take ɗaurewa gindi a duniya yana faruwa, saboda su ma yanzu karansu ya kai tsaiko. Yau Koriya da ta Arewa da ba ta da makamin kare dangin da ta mallaka, da abubuwan diwa da suke faruwa ba za su iya faruwa daga ɓangaren ta ba. Ƙarfin da ta yi ne, makamin da ta mallaka ne irin wanda Amerika da Rasha da sauran ƙasashe suka mallaka. Abin nan ne da ake cewa mai hassada kun yi sake zaki ya girma.
Mita 93. Amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To baba ba shi da Anti Khadija, duk da cewa ba na jin ku. Kan gaskiya ba na jin ku dai. Amma dai ina amfani da wannan dama wa baba ba shi fata alkhairi.
Na yi godiya.
Ina godiya sosai, Mubarak MK Sheka.
Mubarak MK Sheka, ina godiya ƙwarai da gaske. Na tabbata za ka ji mu a rediyo an jima ka ji godiyar da muka yi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Baban shi ta karza Ringin ne, ina maka fatan alkhairi.
To ina godiya shi ti, ina mutanen Ringin?
Lafiya lau, mai waƙar kara-kara ne, amma a da shi ta karza Ringin.
To kai waƙar kara-kara?
Eh, ƙwarai da gaske ko, amma yanzu na tuba.
Eh, ni ma na taɓa ganin ta lokacin ina ƙarami a 'yan duna.
Ya ce ya tuba.
Eh, to da ya ce ya tuba. Sai tuna mun lokacin da Ibrahim na Geda, baban Fati, yana program ɗin da na Tamburan Kano a gidan rediyon Bijin. Sai aka samu wani mutum da yake kaɗa gurmi shekaru 60. Sai ya ce a cikin sana'ar nan taka, wani abu ne na nadama da kake tunanin kayi nadama a tsawon shekaru? Ya ce akwai nadama da ta wuce kai kiɗan gurmin shekara 60?
Babu.
Mu je DJ, Allah sauke.
Mita 93.1, assalamu alaikum. To wannan bai kashe akwatin rediyonsa ba, ba zai ji mu ba.
Kwarai da gaske.
Akwai wannan sako na Sabi mai fura Rijiyar Lemo, fatan alkhairi ne. Sai saƙon Salisu Gilbato Fage da kuma wannan da ya ce sunansa Umar Ilyasu Adamu Dawakin Dakata. Wai assalamu alaikum, fatan alkhairi. Wai ita
Isra'ila
antin duniya,
to America kenan,
tana tsoron alakar ƙasashen duniya tsakaninsu da Rasha kenan?
Ban gane tambayarsa ba. Ke kin fahimce shi?
Kamar misali, eh, ni ma sai da ne da gaske na gane. Ita Amurka kullum kenan a cikin ɗar take ta ga ƙasashe sun kulla ƙawance da irin su Rasha kenan, shi yasa ba ta zama.
Me kika gano? Eh, abin da yake faruwa, ko da menene ya faru a yanzu dai da yake faruwa, ba kowa bane ya jawo musu, su suka jawo kansu.
Susuwa?
Su America ɗin.
To.
Na farko dai, da yau ba a yaƙi tsakanin Ukraine da Rasha, yunkuri da ƙoƙari da gwamnatin Vladimir Putin take na jefa komarta a iyakoki na duniya da guraren tasiri na diflomasiyyar duniya da bai yi ƙarfi da yi a irin na yanzu ba. Izinar da ya ba mahukuntan Rasha su gane cewa ashe kenan idan suka bar irin waɗannan abubuwa suna faruwa, za a waye gari tasirin ko kwabo ba su da shi a duniya. Saboda haka in ma tsuntsun da ya ja ruwa, Bahaushe ce shi ruwa kan doka. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Rasha ta fito ta zama on the offensive, take yaƙi kayin da na'in. Duk inda Amerika ta jefa kafa, Rasha za ta jefa. Duk nahiyar da kika sani a duniya inda Amerika take so ta yi tasiri, Rasha za ta jefa. Ai su suka jawo a sake sabunta yaƙin cacar bakan da ita American take celebrating, take murna ta kawo ƙarshen shi. Yanzu kuma za ta zama a ƙoƙarin ganin ta faɗaɗa komata da iyakokinta da buwayata a duniya, kuma ta buɗe wa Rasha hanyar da za ta faɗaɗa komata da buwayata a duniya. Kin ga ana nema a dawo irin tsarin da da ya wuce. Daga nan kuma in har irin wannan abin ya gine ya tabbata, to celebration ɗin da America take murna ta kashe ɗaya daga cikin giwayen duniya, to kuma murna ta za ta koma ciki.
Ku masu labarai ku kuke ba wa kowane al'amari na duniya idan ya faru take.
Haka ne.
Wannan yaƙi na cacar baka da ake yi, wasu suna ganin kamar ya fa wuce cacar baka.
Cold War. Eh, ai dama
Tunda har ana zancen amfani da makamai, rayuka suna salwanta, ana kuma ɓarnar dukiyoyi da kadarori. Ai ya wuce cacar baka.
A to ai su masana ma abin da suke faɗa, suka ce Cold War da ake faɗa, akwai kasidar da Professor Douglas Burton na Cambridge ya rubuta game da Cold War lokacin da aka fara yaƙin cacar baka. Ya ce ai baki shine ummul aba'isin abin da yake tabbata gangan jikin ɗan adam ta halaka.
Tau.
Daga lokacin da furici ya furici, daga lokacin da zai haifar da abin da bani adam zai iya faɗa a ciki. Ya ce in hadari aka kalla, yaƙin cacar baka ba ƙaramin hadari bane ga bani adam.
Wato baki shi ijan yawo ake yankan wuya.
Kwarai da gaske, shi ya jawo ake yanka wuya.
Ta mita 93.1 zangon FM, na ga saƙon Saminu Abdullahi Manish, garin Dan Kama ta jihar Katsina.
A Dan Kama ne ke ba wajen bace ba, Dan Kama.
Dan Kama. Dan Kama.
Eh, ni ba mutumin ƙasar Eh, Eh, shikenan.
Ce ko kaji to ufararan. Ufararan.
To shikenan.
Ice wai ƙasar Taiwan har yanzu tana ƙarƙashin ikon China ne? Sannan kuma ina labarin ƙungiyar ƙasashen Larabawa a yaƙin da ake da Isra'ila da Palestine?
Taiwan tana da independence ɗinta kamar yadda Hong Kong ta samu independence bayan shekaru 100.
'Yancin gashin kai take ciki.
Kwarai da gaske.
A dimokuraɗiyance.
Dimokuraɗiyanci.
Abinda ita kuma China ba ta so kenan.
Kwarai da gaske. Eh, ba ta kallon shi abin da take so. Mecece tambayar sa ta biyu da yi?
Ina ƙungiyar ƙasashen Larabawa a wannan yaƙi da ake ciki?
A to ai shi yana ganin da yana bibiyar mutum da aka fara yaƙin zuwa yanzu, da shi ma zai ilmantar da wani akan abin da muka daidai muna shafara.
Ya ce saƙon fatan alkhairi a Damilin Ruwa Tumfafi. To muna godiya. Sai wanda ya ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin na Kai, wannan addu'a safa babba ce.
ya Allah. Sosai kuwa, sosai kuwa. Sai wannan da yake cewa fatan alkhairi ne, Sadiq Isa, Usman Isa Adam da Habibu Mario Kantama Minjibir. Ya ce tambayarsa wai Babash idan zai fidda to
Shi ma rubutun bai inganta ba.
Na kasa karantawa.
Jeki wani saboda muna kada ya bata mana lokaci, su riƙa inganta rubutunsu.
Akwai Shazali Isa, ya ce Laraba suna ba mu kunya, suna gani ana kashe 'yan uwansu amma sun kasa komai a kai, sai 'yan tsirari kawai suke taimakon su. To Allah ya kawo musu ɗauki. Sako daga Shazali Isa Sauna. Ka ba shi ansa, zan tambayi Shazali. In ka ba shi ansa.
Me ya tambaya?
Ice Laraba sun ba shi kunya, suna kallo ana kashe 'yan uwansu amma sun kasa yin komai, sun kasa taimakon su. To.
To ai wannan wani abu ne wanda yake in sun baka kunya ma, tunda su ba su ji kunyar akan kansu ba, to kai kuma me kake yi?
Kai ne kake ganin mutum bai san mutum ne kake taya shi takaici. Shi kuma baya taya kansa takaicin, to kai me kake yi?
To misali a nan ai ana wadda ta shafe mu. Akwai tashin hankali da yake faruwa yanzu a Sudan.
A cikin Afirka.
A cikin Afirka.
Ina jin ki, mun yi magana.
Wace Gudunmuwar mu baƙaƙen fata muka bayar?
Ta shi ne babban abin da za mu kalla kenan mu ma a gidanmu.
Wai an ce kai da kanka kan ai da kai ko?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wato kunkuru ne yake a fushi a kafa jije. Eh, Allah, wai kowanne yana zargin junansu cewa suna da doro.
To amma kuma ai duk ko da dai su ba su taimaki nasin ba, mu ma mun kasa taimakon namu. Amma kamar babu hujjar yin hakan.
Eh, babu hujjar yin haka, amma dai tunda muka kasa din, ai laifi tudu ne.
Sai ka taka naka.
Sai ka taka kawai ka hango na wani.
dan kai Tantaɗo ka hango na wani.
Akwai bayan Allah guda biyu, akwai Muhammad Nasir Mandawari da Mubaraka Sharaɗa. Shi Nasir Mandawari ya kira ni shekaran jiya, ya ce wai idan ba mu ba da sarautar monitan shirin mu tattauna ba, shi a naɗa shi. DJ ke kike naɗa?
To za a yi ƙuri'a.
Eh, za a yi ƙuri'a.
Abinda ƙuri'a ta ce.
Eh, in masu sauraro ko?
Yawwa.
Eh, amma mu a nan kai tsaye.
Kaga shirin ba namu bane.
Eh, ba namu bane.
Na mai sauraro ne.
Kuma miliyoyin mutane. A cikin kanan nan ma san da muke magana nan, mutane sun kai miliyan 3 da suke jin mu a yanzu. Kaga ku ƙuri'ar mai yawan in ma ƙirga ta aka yi, zamu daɗe muna lissafi. Mu dai yanzu an karɓi buƙatar ka, kuma sai lokacin da masu sauraro suka ɗauki mataki na ƙarshe. Muna godiya da irin ziyarar da suka kawo mana.
Kwarai da gaske.
Na ga saƙon Aisha Bela, ma'aikaciya a asibitin Yada Kunya da ke nan, wanda ta aiko mana da irin wannan. Akwai Mama Rabi a gidan mai unguwa mai jama'a, wadda take sauraron mu a cikin wannan shiri a kodayaushe. Akwai Ibrahim Guruza, wani mai sai da dashe ne a bakin Bukavu Barracks.
Dashe.
Dashe da kika sani, kina tafiya Bukavu Barracks da kin ɗau hanyar nan zaki tafi Kurna, daga ɓangaren arewa akwai inda ake sai da dashe daban-daban. To shi ma akwai lokaci ne na itatuwa.
Na itatuwa ko?
To Ibrahim Guruza, na ga saƙonka ta hannun Malam Iliya Fage, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai kuma, mun kare ne?
Mun kare baba.
Akwai saƙon masu kujerar dindindin ta gold, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba, da kuma ita 'yar Hajiya Jamila, Hajiya Binta Ado Ashana, wanda suke sauraron mu, da Hajiya ta Babu da Hajiya Rakiya da Hajiya Baturiya da Hajiya ta Gulu da Hajiya DJ a nan layin Zakara mai neman suna.
Sanda kai tunanin sauraron rediyo, matsa tashar ka 'yar yayi, mita 93.1 zangon FM, Arewa Rediyo, faɗi ra'ayinka.
Isar da bayanai akan lokaci ba tare da son zuciya ba shine muradinmu.
Shine muradin.
Arewa Rediyo.
It's 2 p.m. Grow as you go with Golden Penny Pasta Lunch filled with protein and another reason to love it.
To madalla, ban ba lallai nan za mu yi sallama. Agogo ya kaɗa.
Kwarai da gaske.
Bi daidai, Allah ya bada lada. Wai makauniya ta ƙi kawo ƙwarya.
Kai, ni wannan Hausa. To ni da na fito daga Ni da na fito daga arewa ma waya
Allah ya bada lada. Lada ya isa haka baba.
To shikenan. Allah ya bamu.
Allah ya kai mu gobe idan Allah ya kai mu cikin wani sabon shirin da muke fata da kuma farin ciki da ɗoki na kasancewa tare da mai sauraro.
Kina sallama Na ga Habiba Muhammadu yan babura tana dariya.
To.
Kin ba da na ce ake da masakin karin magana ce.
To muna godiya kwarai-kwarai da gaske ga bakinmu, kuma shirin mu tattauna yana isar da saƙon ta'aziyya ga Hajiya Nani da kuma iyalanta.
Wa kenan? A Minjibir ne?
A nan cikin gari ne.
To.
Kuma saƙon ta'aziyya ne ga ɗan uwa, rashin ɗan uwa da suka yi, Ali Usi.
Allah ya ji kanshi.
Allah ya ji kanshi, Allah ya bada haƙurin rashi, Allah kuma ya kyautata mu idan ta zo.
Amin.
Ma sauraro, sai goben idan Allah ya kai mu. A madadin kowa da kowa, Khadija ta Abdullahi Yahaya ke mana fatan alkhairi, mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Kar a manta, nan gaba kaɗan muna nan tafi.